Wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa annahu, kuma dai aljannun sun ka ci gaba da wa ƴan uwansu wa'azi, aljannu ƴan uwansu sun ka ce wa annahu, yadda al'amari yake, ta'ala jaddu rabbina, girman Ubangijinmu ya ɗaukaka. Allahu akbar! Kaga sun tabbatar da girman Ubangiji, tabbas waɗannan sun musulunta. Mattakhadha sahibatan, kuma Allah ba shi ubangijin nan namu bai riƙi mata ba, wala walada, haka bai riƙi ɗa ba. Kaga sai kenan daga cikin abin da sun ka fahimta ga karatun da annabi ya musu na Alƙur'ani, Allah baya da mata, baya da ɗa. Wannan kaga sun buge aƙida ta Kiristiyaniti da kuma aƙida ta Yahudanci, domin Kiristoci suna iddi'a'in cewa Annabi Isa ɗan Allah, Allah ne kuma ɗan Allah. Haka Yahudawa suna iddi'a'in cewa Uzairu ɗan Allah ne. To kaga ashe kenan mun gano wannan duka taɓargaza ce. Shi ubangijin nan namu da girma ne ya ɗaukaka bai riƙi mata ba, bai riƙi ɗa ba. Yana daga cikin wuraren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saba ma bayansa. Yanzu ba za ka samu kamala ba. Yanzu da mutumin da ya yi aure da gwauro, wanne ne ya fi kima ga idon jama'a? A ce misali limamin ku baya da mata. Ka limamin nan namu ya iya karatu wallahi, Alaramma ne. Ko a ce Alaramma, kana da mata? Ce wallahi Alaramma nan baya da mata. Kaga duk sai ka ji ya dan rage ko? Bisa ga a ce da yana da mata, a ce magidanci ne, ya fi kamala. Magidanci ko baya na an ka tashi wata lura sai ya ba da goro, an san ya tafi Lagos, amma sai ya ba da goro da kati a ce a aje mawanin ɗauran auren wanci za a yi. Amma shi ko matashi ko da Alaramma ne, sai a yi ɗauran aure gidansu, in dai bai da mata ba a faɗa mishi ba. Faɗa tun da an san bai san ciwon kansa ba. Don haka mu mutane mata gare mu tana cikin ƙara mana kamala, amma mata ga Allah na kasa ce. Me zai da mata? Me yasa kake son ka aje mata? Don ta zama taimakiyarka. Ka fita ka tafi ofis, ko da haka tasowa da ofis ka gaji, sai ka zo ka iskan maga abincin kana an shirya ma. Bai fi a ce sai ka taso da ofis sannan ka kunna risho ka wanke shinkafa ka aza ba. An taimake ka ko ba a taimake ka ba? Kamar yadda bachelors ke, sai ya taso da makaranta ya cire tufafi ya sa gajeren wando da singlet, dole ya wanke shinkafa ya aza, don baya da mata. Eh? Hakan ga da kwana kai ɗaya cikin ɗaki kuma, ai mutum na da buƙatar abokin kwana. Annabi ya hana tafiya mutum guda, kamar yadda ya hana kwana mutum guda kuma. Amma in kana da mata ka samu wadda za ku hira dare ku kwana tare, kaga ta ɗebe ma dai kewa. Sannan akwai rai akwai mutuwa, suna wani dattijo. Akwai rai akwai mutuwa, akwai tsufa kuma kafin mutuwar. To lokacin da ka tsufa, in ya zan kai kaɗai kake, wa zai taimako ka tsufa? Babu. Amma yanzu matan nan shekara 1, shekara 2, shekara 3 ta haifan maɗa. Tana nan tana haifuwa, tana tana haifuwa. In Allah ya raya su, in maza ne in mata, in ma mazan da mata ne, in Allah ya raya su, lokacin da ƙarfinka ya ƙare sannan ƙarfinsu ya kawo. Kana kukan abinci? Aƙalla ko ba su baka kuɗi ba dai, shi dai kwanon tuwo jazamun na biyan jakin kuturu. Duk wanda adda ɗaya ya aure, dole kwanon tuwo dai a kawo, maraice duk a kawo maka. Ka gani? To ina ga a ce ɗan na ya zan darakta, ko ya zan kansalan local government, ko lokacin da ƙarfinka ya ƙare ya zan kwamishina, ko ya zan gwamna. Kaga shikenan sai a gida ma ƙaton gida wanda baka taɓa mafarkin zama cikin irinsa ba. Ce baba ga gidanka, ce ni adda wannan gida jiki na makarkata. Allah na tsufa, don haka yana da buƙatar ɗa, bai da buƙatar ɗa. Don haka bai da buƙatar mata, bai da buƙatar ɗa. Mu adda buƙata da mata da ɗa. Kamala ta gare mu mu ƴan adam, ce yana da mata har da ƴaƴa. Komi ilimin malami, komi malantarsa, komi sarautarsa, a ce baya da mata. Ya ana cewa baya da mata sai mutane su ga girma ne ya faɗi. Kai ko da kayi mata in dai guda ce, yau duk sai a ga dai ba haka ba. Yaya Hausawa ke yawa mai mata guda kirari?
Abokin gwauro. Yau ta kamu da rashin lafiya, ya zan mi? Ya zan gwauro. To balle a ce ta tafi unguwa ganin iyayenta. Shikenan, ina matarka? Bai da mata. Ya zan gwauro. Don haka yau mata guda nakasa ce ya ku musulmi. Wanda adda mata guda ya ƙoƙari ya hita da cikin wannan nakasa ya ƙara. Don me? Saboda mata sun yi yawa. Ku taimaka ku a rage ɓanna, ba da taha gudunmuwa ga rage ɓanna. Ka ƙaro. In ma kana da biyu ka ƙara su zama uku, in kana da uku ka ƙara su zama huɗu. Kana da huɗu shi a geji ko? Da an yadda mu ƙara, da mun ƙara daga huɗun. Don ba da tamu gudunmuwa dai ga rage ɓanna da kuma taimaka ma bayan Allah. Annabi ya faɗi ya ce daga cikin alamomin alƙiyama mata za su yawaita, maza su ƙaramta. Har ya zama mace 40 ratio na tsakanin maza da mata zai kai mace 40 suna biyar kariya da namiji guda. Mace 40 suna neman kariya da namiji guda saboda yawansu da kuma ƙarancin maza. Yanzu ku duk yaƙe-yaƙen nan da ake na Boko Haram, mafi yawa su ake kashewa maza. Mota da ke faɗuwa a ce mutane sun mutu, mafi yawa 80% su wane ne ke mutuwa? Maza. Jirgin sama da ke faɗuwa da sauran abubuwa, maza ne ke mutuwa ya ku musulmi, ana barin mata. Sannan mafi yawan haihuwa sai ka ji an haihi mace 10 kan a haihi namiji guda. To ta waɗannan hanyoyin ne maza za su yawaita, mata za su yawaita, maza su karamta. To mata sun yi yawa, maza sun yi karanci, kuma ka dawo shekara 10 sha wani abu da mata guda. Don Allah ka kulla gaskiya, kai mallaki ruwa. Ga ka mallami, ga ka limami, ga ka accountant, amma mata guda? A'a, wannan makaruhi ne. Don haka ayi ƙoƙari a ƙara. Zama da mata guda yanzu makaruhi ne. Allah ya shirya da mu, musamman ga malaman addini waɗanda Allah ya ba zarafi da limamai da malamai. Bai dace a ce limamin can mata guda gare shi ba. An wuce limanci da mata guda yanzu. Ina fatar kuma don haka in liman ya tace liman mata nawa gare ka, ku tambaye shi, in ya ce guda, to mun baka wata 2 ka yi ƙoƙari ka ƙara. Babu yadda. Eh? A haɗa mai kuɗin aure? Wanda ya da farko haɗa mai an ka yi? Wa ya taimaka mai da kuɗin auren ta farkon da ya auro? Allah ya mutu? A'a. So nawa ne karanta muku wani hadisi hasanun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa thalathun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku haƙƙi ne ga Allah ya taimaka musu. Allah ya azama kai nai zai taimaki mutane uku. Na farko wane ne? Almunakihu alladhi yuridu al-afafa. Mai neman yayi aure domin ya kama kansa, haƙƙi ne ga Allah ya taimaka mai da abin da ya aure. Ƙudurta ɗai kana son ka yi aure don ka kame kanka daga zina, Allah zai taimaka ma da abin da ka yi aure. Wal mukatabu alladhi yuridu al-ada, da bawa wanda an ka ɗaura ma fansa wanda ke son ya biya ya samu yanci, haƙƙi ne ga Allah ya taimaka mai da abin da ya biya. Wal mujahidu fi sabilillah, da wanda ya fita jihadi na kalma, haƙƙi ne ga Allah ya taimaka mishi. Waɗannan Allah ya azama kansa cewa sai ya taimake su. Don haka ya ƙudurta, liman ƙudurta, Allah zai baka abin da ka yi ta biyu. To Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kuma yadda al'amari yake girman Ubangijinmu ya ɗaukaka. Shi ubangijin nan nawa mattakhadha sahibatan, bai riƙi mata ba, wala walada, haka bai riƙi ɗa ba. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Wa annahu kana yaqulu safihuna.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Aljannu dai sun ka ci gaba da wa ƴan uwansu bayan, sun ka ce wa annahu, kuma yadda al'amari yake, kana yaqulu safihuna, wawa daga cikin mu. Ashe kenan kamar yadda akwai wawaye cikin mutane, cikin aljannu ma akwai wawaye. Wane ne wawa? Wanda bai fahimci addini ba, mai faɗin magana wata saba ma shari'a, shine wauta. Ya ƙulu safihuna, wawa daga cikinmu shi ke faɗin shaɗaɗa, magana wadda ta wuce wuri ga muni, alallahi ya jingina ma Allah.
Daga cikin maganganun da na wuce munin su ya wuce wuri, akwai jingina ma Allah kishiya, cewa ga kishiyar Allah, cewa ga ɗa, jingina ma Allah ɗa, cewa ga ɗan Allah. Wa'annan da suna daga cikin maganganu wa'annan wuce wuri ga muni wurin Allah. Wa anna dhananna allan taqula al-insu wal jinnu.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Sun ka ci gaba da wa ƴan uwansu bai sun ka cewa anna dhananna, kuma lalle mu mun tabbatar da allan taqula al-insu, cewa jinsin mutum wal jinni da kuma jinsin aljani, allan taqula al-insu wal jinnu, da mutane da aljannu ba za su faɗi kadhiban ƙarya Allah su jingina ma ga Allah ba.